Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Amina ne Sila. Babi na 10. Are you serious? Wait, are you sure you are okay, son? Da dariya na cikin ɗabi'arsa da babu abin da zai hana shi, domin ya fahimci Momi na tunanin ko baya cikin natsuwa da hankalinsa ne. Mom, lafiya lau nake. A'a, ba lafiya kake ba, son. Da lafiyarka ƙalau da ba za ka ce min haka ba. Ba ka san mamallakiyar wannan rigar ta hannunka ba, ta faɗa tana ɗaga rigar. To ya aka yi ka samu rigar? Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, rigar wata patient ɗina ce, na kasa mantawa da ita. Ya faɗa yana sake sauke wani ajiyar zuciya. Son, ka faɗa soyayya, Momi ta faɗa cikin tabbaci. Abin da yake son sanin kenan. Don haka cikin sauri ya riƙo hannunta ya ce, Mom, are you sure? You mean I have fall in love? Cikin murmushi Momi ta gyaɗa kai haɗi da cewa, Son, ka san ni mahaifiyarka ce ko? Baya ga haka na baka shekaru masu yawa. Ka san kuma dole na fi ka experience a kan rayuwar duniya. So tell me, ya aka yi ka same ta? Ni babarka ce, ka yi sharing damuwarka da ni. Kuma na san cewa ba ka da wacce ta fi ni a duniyar nan, right? Jinjina kai ya yi alamun e. Good boy. So tell me, wace ce ita? Hannunta ya riƙo ya fara tunanin yacce zai yi dogon magana, domin idan akwai abin da ke ba shi wahala to dogon magana ne. Mom, ban san yadda zan miki bayani ba, but na haɗu da ita ne a ranar da na yi night duty, na kuma dawo da safe na yi wanka na koma har kika bani breakfast, kin tuna? Jinjina kai Momi ta yi alamun ta tuna. Nan ya shiga ba ta labarin komai. Bayan ya gama gaya mata sai ya ɗora da cewa, tun daga ranar na kasa rabuwa da tunaninta. I thought tsananin tausayinta ne, Mom, ashe na faɗa son ta ne ban sani ba. No son, ba ka faɗa son ta ba, kuma ba za ka taɓa faɗawa son ta ba, domin ba zan haɗa jini da wacce ta zubar da mutuncinta a titi ba. Ka yi gaggawar cire ta a ranka, domin ba zan taɓa bari ta amsa sunan surukata ba. Momi ta faɗa cikin matsanancin fushi da Aban bai taɓa ganin ta a ciki ba. Cikin ruɗewa ya ce, Mom, I thought kin ce na faɗa son ta. Son, Mom ta kira shi cikin fushi. Kana ta ce, ka yi gaggawar cire ta a ranka. Abrar ƙawar Hanan ita za ka aura. A da na yi tunanin 'yar gidan mutunci ce, da na ba ka goyon baya 100% har in taya ka neman ta. Amma not anymore, da zarar dadinku ya dawo daga Kuwait, zai je gidansu nema maka aurenta. Kasancewar Alhaji Abdulra'uf ya je Kuwait ne kan harkar business ɗinta. Tana gama faɗin hakan ta bar ɗakin. Da kallo ya bi Momi kana ya sake ƙanƙame rigar Abrar. Babu abin da ke masa gizo sai kyakkyawar fuskarsa mai cike da kamala, ga kuma maganganun Momi da suka sake ninka masa damuwarsa. Har yanzu dai Abrar na nan babu abin da ya canza, sai dai Hanan na matuƙar ƙoƙari wurin ganin cewa tana ɗebe mata kewa. Kamar yau zaune suke a ɗakinsu, yayin da Hanan ke ba ta labarin ban dariya, domin yau ba su je lectures ba, saboda jiya ciwon ta Abrar ya motsa. Haka ta dinga dariya haɗi da kuka a hall ɗin da suke lecture. Lecturer ya ce a fitar da ita, shi ya sa Hanan ta ce yau ɗai su huta. Ana cikin haka wayar Hanan ya fara ƙara. Sis Amal ta gani ɓaro-ɓaro a rubuce kan sikirin ɗin wayarta. Murmushi ta saki kana ta latsa kore haɗi da cewa, Anty Amal. Daga can ɓangaren Amal ta ce, Little Hanan, ya kike, ya karatu? Duka lafiya Anty, ina taya ki murnar kammala service ɗinki. See her mouth, daman kin samu labari ba ki kira ni ba sai yanzu ko? Amal ta faɗa cikin wasa. Dariya Hanan ta yi kana ta ce, i, Momi ta gaya min. Ai shi kenan, sai an jima. Daman na ce bari na ji muryar little sis ɗina. Cikin jin daɗi Hanan ta ce, Thanks my big sis, much love. Ta katse kiran. Suna gama wayar sai ga kiran Aban ya shigo. Hanan murna kamar ta yi me, ganin yayanta, suna ta kiranta yau har wani on top take jin kanta. Hello, au assalamu alaikum Yaya Aban, ta faɗa tana sosa kai. Yes little, how are you? Ina lafiya Yaya Aban, na yi kewarka fa, ta faɗa cikin shagwaɓa. Really? Za ki gan ni soon. Da gaske Yaya Aban? Ina miki ƙarya ne? Daddy ya kira ni Kuwait akan wani signing da lallai sai ni zan yi.
Yanzu haka ina can, zan biyo gobe in ganki kafin na bi jirgin yamma. Gaskiya na ji daɗi. Za ta ƙara magana ya katse wayar. Abrar da ke zaune tana murza diamond ring ɗin hannunta, ta yi shiru tana sauraron muryar Aban mai sa natsuwa. Kasancewar a loud Hanan ta sa wayar. Ganin Hanan ta ajiye wayar sai kawai ta kwaɓa fuska tamkar mai shirin yin kuka. "What?" Hanan ta faɗa tana dariya. Rungume teddy ɗinta ta yi da kyau ta langaɓa kai. Sai ta girgiza kai alamun ba komi. Murmushi kawai Hanan ta yi ta ce, "Shagwaɓaɓɓiya kawai." "Na ji ɗin," Abrar ta faɗa tana cinno baki. Washegari sai ga Aban wani wurin shaƙatawa mai suna Golden Stars. Ya ce Hanan ta je zai zo wajen ya ganta, domin ya ce ba zai daɗe ba kada ya yi missing flight. Cikin sauri-sauri Hanan ta shirya bayan ta lallaɓa Abrar ta raka ta, sannan suka fice, domin ta san Yaya Aban ba ya son jira. Abrar na sanye da simple gown white colour, sai veil ɗinta da ya kasance black, babu makeup a fuskarta ko ɗigo, amma ta yi mugun kyau. Yayin da Hanan ke sanye cikin shigar Pakistan haɗi da mayafinsa. Wurin shaƙatawar ya haɗu matuƙa. Ɗaya daga cikin kujerun wurin suka zauna tana jiran zuwan Aban. Cikin shigar ƙananan kaya ya fito daga taxi, yayin da ya ɗora black jacket a saman ƙananan kayan, sai ya rufe fuskarsa da sunglasses da ya yi mugun yi masa kyau. Ƙafarsa kuwa sanye take da canvas black mai ratsin fari. Cewa taxi direban ya yi ya jira shi ba zai daɗe ba, domin ya mayar da shi airport. "Hanan, bari na je restroom banɗaki, kin ga cikina sai murɗawa yake." Dariyar mugunta ta yi haɗi da cewa, "To a yi festo lafiya." Murmushi haɗi da hararar wasa Abrar ta sakar mata, kana ta fara tafiya, wanda ya yi daidai da shigowar Aban wajen. Hankalinsa na kan danna waya, so yake ya kira Hanan ko tana ta wani ɓangare, domin wurin na da part-part ne. Daidai lokacin Abrar ta taho, daidai ta saitin Aban ta wuce, sai dai sam bai lura ba, domin hankalinsa na ga wayarsa. Sai da ta yi gaba sannan ya juyo a sakamakon wani ƙamshi da ya buge sa. Ga shi yanayin bugun zuciyarsa ya canza, amma ko gefen fuskarta bai gani ba, domin ita ma kanta na ƙasa ne. Bayan ya gano inda Hanan take suka yi hirarsu da bai wuce minti 10 ba, wanda yawanci hirar Hanan ke yin sa, kana ya miƙe don tafiya. Sai lokacin Hanan ta marairaice ta ce, "Yaya Aban, please ka bari bestie na ta zo ku gaisa, tare muke." "A'a Hanan, zan tafi, sabida zan yi missing jirgi," ya faɗa bayan ya ba ta wani kyakkyawan jaka da alama shopping ya yi mata, babu yanda ta iya. Hugging ɗin shi ta yi kana suka yi sallama cikin ƙaunar juna. Zama ta yi tana sauraron zuwan Abrar. Cikin sauri Abrar ta taho, domin ta san Hanan na jiranta. Kamar yadda suka wuce juna ɗazu, haka ma wannan karon. Sai dai saurin da Abrar ke yi ya sa ta ɗan buge sa ba tare da ta sani ba. Cak ta tsaya yayin da zuciyarta ya ba da ras. Manyan idanuwanta ta zaro ba tare da ta juyo ba ta ce, "I'm sorry, please." Aban shi ma kasa motsi ya yi da ta yi magana. Ji ya yi kamar ya san wannan muryar, amma a ina? Ya tambayi kansa. Juyowa ya ga har ta yi nisa, still bai ga fuskarta ba. Kafaɗa ya ɗaga irin "I don't care" ɗin nan ya fita. Tun daga nesa Hanan ke zabga mata harara, domin ta so ƙwarai su gaisa da Aban. Ƙunshe dariyarta Abrar ke yi ta ce, "Afuwan Bestie Hanan." Ɓata rai Hanan ta yi ta ce, "Ba wani. Ga shi kin ja ya tafi ba ku gaisa ba." "Ba komai, ai za mu gaisa wata rana tunda ana tare." Da haka ta lallaɓa Hanan. Haka rayuwa ta ci gaba da juya musu da daɗi da akasin haka. Domin matuƙar ciwon Hanan ya tashi to fa ba su da sauran kwanciyar hankali. Ɓangaren Momi kuwa Alhaji Abdulra'uf yakan zo ya yi kwana 2 ya koma. Hakan ya sa ba ta yi masa maganar ba. Amma ta sa a ranta matuƙar ya zo hutu mai tsayi za ta tuntuɓe shi da maganar auren Aban ɗin, kasancewar harkokin kasuwancinsa sun fi yawa a Kuwait. Bayan shekaru 3, wanda ya yi daidai da gama karatun su Abrar. A cikin waɗannan shekaru abubuwa da dama sun faru, ciki har da zuwan Hanan sau biyu Najeriya, yayin da Abrar ta ƙi zuwa domin tsoron abin da Alhaji Shettima zai mata. Hanan ta yi ta yi da ita ta bi ta zuwa gidansu ta ƙi. Yanzu da suke gab da komawa Najeriya ciwonta ya fi tashi a-kai-a-kai, domin firgici da take kasancewa a ciki a kullum. A yau za su yi taron yaye ɗalibai. Duk wani ɗalibi da ka gani fuskarsa ɗauke da farin ciki, amma ban da Abrar.
Da ke cikin fargaba haɗi da matsanancin tsoro. Wurin taron ya yi matuƙar haɗuwa ga iyaye, malamai haɗi da ɗalibai ta ko'ina. Hanan bakinta ya ƙi rufuwa a dalilin ganin Dadinta cikin iyaye a zaune, domin ba ta yi tsammanin zai samu zuwa ba. Taron ya haɗu, domin suna gabatar da komai cikin ilimi ne da sanin ya kamata. Daga ƙarshe aka kira wanda ya zo na ɗaya a gaba ɗayan makarantar domin a ba shi kyautar karramawarsa, wanda ya kasance ɗan asalin ƙasar ne. Tabbas da Abrar ba ta cikin halin damuwa da ita ce za ta zo ta ɗaya saboda ƙwazonta, domin har malamai na yabonta. Fitowa saurayin ya yi cikin murna yayin da iyayensa suka fito aka ba su gift ɗin suka yi hoto gwanin burgewa. Sai mai gabatarwar ya ƙara cewa wacce ta zo ta biyu ita ce Abrar Sajid. Ji ta yi kanta ya ɗau wani dum, domin ba ta yi tunanin ta yi wani abin arziki da har za ta zo ta biyu ba. Sai lokacin na ga kyawun da Abrar ta ƙara da girma, ƙirarta ta Coca-Cola ya ƙara fitowa, brown skin ɗinta ya sake kyau da ƙyalli, a taƙaice komai nata ya canza. Yanayin jikinta na tafiya ne da shekarunta, kasancewar yanzu ta shiga shekaru na 19 a duniya. A sanyaye take tafiya domin har zuciyarta ba ta ji daɗin rashin ganin Ammi ba. Take mutuwar Abinta ya dawo mata sabo, hawaye sun ciko idanuwanta, amma ba ta ba su damar zuba ba. Tafi ne ke tashi raf-raf ta ko'ina a wajen, domin natsuwar ya burge mutane da dama, domin kallo ɗaya za ka mata ka san cewa ita ɗin mai natsuwa ce. Cikin sauri Hanan ta tura wa Dadinta text message ta ce, "Daddy please ka taya ƙawata ansar kyautarta, iyayenta ba su zo ba don Allah." Daddy na jin shigowar saƙo ya duba kana ya kalli Hanan da ke nesa da shi. Jinjina masa kai ta yi alamun tabbatarwa. Ba musu ya miƙe ya nufi wajen. Abrar na shirin sa hannu ta karɓi gift ta ga hannun Daddy shi ma. Murmushi kawai ta sakar masa domin ta gane shi, saboda Hanan ta nuna mata shi ɗazu bayan an musu hoto. Suka koma wajen zamansu sai aka kira Hanan a matsayin ta uku. Still Daddy ne ya sake miƙewa domin karɓar na Hanan. Sai mutane suka yi tunanin su duka biyun 'ya'yansa ne. Bayan taro ya tashi Abrar ta yi wa Daddy godiya sosai. "Kada ki damu, ke ma 'yata ce," Daddy ya ba ta amsar hakan. Daddy bai jima ba ya koma Kuwait. Bayan sati ɗaya su Abrar suka fara shirin komawa Najeriya, yayin da fargabarta na ƙara yaɗuwa. Hanan ce mai tausarta. Washegari suka yi sallama da ƙasar, haɗi da Linda da ita ma za ta koma a ranar. Har musanyar namba suka yi da Hanan, kana suka nufi filin jirgi. Ba su jima a filin jirgin ba suka lula sararin samaniya, bayan wasu awanni suka dira a Najeriya. Tausarta Hanan ta sake yi haɗi da kwantar mata da hankali, ta kuma yi mata alƙawarin zuwa gidan washegari domin ta yi magana da Ammi, ƙila ta fahimta wannan karon. Da wannan hankalinta ya ɗan kwanta. Sallama suka yi. Taxi Abrar ta shiga ta bar airport ɗin. Bayan an zo ƙofar gidan nasu ta sauka haɗi da biyan direba haƙƙinsa. Trolley ɗinta ta riƙe yayin da take bin gidan da kallo. Gidan na nan yadda yake sai dai an ƙara ƙawata shi fiye da na baya. Ajiyar zuciya mai ɗauke da abubuwa da dama ta saki, kana ta turo ɗan ƙaramin gate ta shige. Mai gadi na ganin ta ya miƙe domin karɓar trolley ɗinta. Ta hana shi haɗi da yi masa godiya ta nufi cikin gidan. Tana dab da zuwa ƙofar da zai sada ta da falo ta ga Alhaji ya fito. Dam dam gabanta ya faɗi, har wani sama da ƙasa ƙirjinta yake. Alhaji Shettima kuwa baki ya saki yana kallon Abrar kamar wani sauna, ganin irin girma, kyau da cikar halittar da ta ƙara. Ji ya yi wata muguwar sha'awarta da ya tara ta ƙaru fiye da tunanin mai tunani, yayin da fuskarsa ke cike da annashuwa. Gefe da gefensa ya kalla kana ya tari gabanta yana cewa, "Abrar Daddy's girl, my sweet baby, kin ga girman da kika ƙara kuwa? Ya kamata ki more rayuwarki ki bani dama na ci gaba daga inda na tsaya, ni kuma na miki alƙawarin ba ki keɓaɓɓen more rayuwa ko meye shi. Domin ni mai iya ba ki kuɗi ne daga ₦1,000 har miliyan 100, matuƙar kin amince. Kada ki damu da Amminki, ba za ta sani ba." Ji ta yi kanta ya fara juyawa, kamar za ta ba shi amsa sai kuma ta yi gaba. Tana shirin buɗe ƙofar ta shiga ta ji ya ce, "Yau dole in kwashi garaɓasa, yau zan more jikinki. Ki shirya ina zuwa gare ki zumana." Ya faɗa cikin dariya kana ya hau motarsa ya bar gidan. Cak Abrar ta tsaya tana bin motar da kallo, yayin da gabanta ya yawaita faɗuwa.
Daidaita fuskarta ta yi kana ta buɗe ƙofar ta shige. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.